Ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Waradna.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Kaji Qur'ani, Allah ce wa ma khalaqana samaa, ba mu halicci sama ba, wal arda da ƙasa, wa ma bainahuma da abin da a tsakaninsu, ba mu yi shi la'ibina don wasa ba. Yace lau aradna, da mun yi nufin an nattakhiza lahawan, mu riƙi wasa, lattakhadnahu min ladunna, da sai mu fara ku gani, in kunna fa'ili ne, inda muna haka. Allah ce a'a, ba mu sammai da ƙasa don wasa ba. Da Allah ya so sai ya rikito saman nan sai ta kusa gamewa, ko zaton tashin kiyama ne, a kwartsatsawa sai ya janye ya ce da wasa ne. Sai Allah ce a'a, ba mu sama da ƙasa don wasa ba. Ita kuma wasan ƙwallo ba wani abu mai ɗauka hankalin duniya kaf ga baki ɗaya kamata. E, ka san akwai jahili yanzu, taron nan da ya gani an yi na Katsina na ɗariƙa, irin wannan yawan jama'a, wani wannan taron kawai ya gani ya ce na ba Izala. Taron kawai ya gani ya ce ya ce na ba Izala, ashe haka ake da yawa. Shi kawai shi ne hujjar shi. To duk yawan su ba su rabin yan ƙwallo ba. Duk sanda za a yi World Cup, aka ce za a yi ƙwallon duniya, duk duniya sai ta girgiza dalilin ƙwallon, kuma ba a fara haɗa su da wannan taron.
Duk duniya ce.
Sun yi ƙarhin kaf ɗin mutanen Najeriya.
Duk ƙasar da za a yi ma makwabtan ƙasashen ma ya hotel ya ƙare.
Ƙwarai kuwa, kaji makwabtan ƙasashen ma, duk ƙasar da za a yi wannan ƙwallon, to duk ƙasar da ta makwabce su sai hotel ya ƙare na baƙi. To yanzu shi kenan ita ce gaskiya kenan. To kuma idan za a yi musabaka ta karatun Alƙur'ani, kai da kake Najeriya ma baka sanin sadda ake yin ta. Musabakar karatun Ƙur'ani ta duniya in za a yi a gwada wanda ya cinye, sai bayan an gama ma da shekara ɗaya in ka diba hoton wanda ya cinye ka ce wannan shine aka ce ya cinye shi aka yi abin. To shikenan yanzu dalilin ƙwallon ta yi musabaka Ƙur'ani taro, shikenan ƙwallo ce gaskiya, Ƙur'ani ƙarya. Tun kai mai yanke hukunci da taro. Wa in tudi aksara man fil ardi.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Allah ce in dai ka bi mafi yawan mutanen da ke bayan ƙasa, in yawa ka bi, to yudilluka an sabilillah, sai sun ɓadda ka ga hanyar Allah. Walakin na aksaran nasi la ya'lamu.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Haɗa mashi da walakin na akasara hum la ya'lamu.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ka ji Qur'ani. Walakin kace eh, in aka ce walakin na akasara hum la ya'lamuna, su wannan gwani bazzin ne tara. Amma wanda suka ce walakin na akasaran nasu la ya'lamuna, su kuma ya ne guda 11. Allah shi gafarta. To sai ya ce walakin na akasara hum la ya'lamuna, yawancin mutane duk jahilai ne. In dai aka ce mafi yawa ne, sai Allah ce jahilai ne. Ya ce walakin na akasarahum
ولكن أكثرهم يجهلون.
Sai Allah ce in dai taro ne, Allah ce aksarahum, yawancin mutane jahaluna, jahilci suke. To kai da ka ɗauki taro, idan aka kai taron da ake zuwa na wannan maulidin kaf, duk wanda ya je ka tambaye shi wani sako aka ba da wurin, ba abin da aka ce ya yi, ba abin da aka ce ya bari. Kai in aka ce mi kayo baka sani ba. Ai ya kamata ko ɗariƙa a ja hankalinku a ce to ku riƙe ɗariƙan nan, ita ce gaskiya, kar ku yarda da wani abu wanda ba ita ba, kar ku bari a raba ku da Shehu. Ko ita ya kamata a ƙara muku ƙarfi kanta dan ka san mi kayo. Amma kai da ka je wani kai yake kallo, kai ma kuma wani kake kallo, baka san me aka bi aka ce kai da aka zo nan me aka yi, wallahi baka sani ba.
Eh. Iyaka kawai shikenan, da an yi taron, shi uban taro zai hito ne cikin jib ɗin shi ya yi maku haka da hannu. Ko daga ina ka zo, in yi ma haka ɗin nan, to ya biya ka, ɗaga ma hannu kawai zai haka. Kuma kai ba ka maganin shi kai. Ko nawa ka kashe aka yi maka shi kenan, kuma kai da ka je baka magan shi ba. Ai akwai yan ganin kwabnan da suka je wurin, wanda ya san ya gan shi ya daga hannu, ba wanda ka gani.
Ƙwarai ko. Don haka muka je
Kwarai kuwa. Aka rama kalla, an ba mu bari a ba mu labari, sai da muka je ganin kwab. Kuma a can din ma na shiga na ga yan uwa suna ta gaida ni, ana gama da malam barka ne. Na ce ashe akwai iri na. Wallahi na shiga bultu na shiga, amma duk layin da ni ta ake akar maka Allah. Kaji ne ce muna da yawa. To duk wanda ya je bai san saƙon da aka ba da ba. Kuma an kwashi yuyan mutane, ka zo ka mutu bisa hanya ga banza, kai ba wurin karatun Qur'ani zaka je ba.
Wasu ma ƙasa suka zo daga Kano.
To shi addinin Allah ba hauka ba ne. Addini duk sanda kaga yanzu wannan taron da muka yi yau ɗin nan, ai kaga taro ne wanda bai rabi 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 rabi, in an kasa 100 bai ɗauki wancan ba. Yanzu idan ka zo wannan taron, ka san abin da ka zo yi. Yanzu iso wannan da kai a cikin wannan 'yan awoyin da yake addini ne na Allah na gaskiya, don Allah abu nawa ka karu da shi? Mi ka ji an ce ka yi na alkhairi, kuma abu nawa ka ji an ce ka bari wanda ba daidai ba ne?
Da yawa.
Iya amfani yau kenan.
Ba kiɗi ba komi.
Ba kiɗi ba rawa, baka ba haushi ba, baka ba kowa haushi ba, kowa bai baka ba.
San ka ba abin da babu.
Kuma yanzu dan zaka zo nan ka ji wa'azi sai ka sha tramol. To in za ka can kai rawa haka bugi ƙirji, dole sai ka nemi mai ƙarhi.
Ta gana komi ya sha, gaskiya ne malam. Hada farin doki.
To shi addinin musulunci kowanne duk abun da ka sani yana da tsari wurin Allah. To me tambayoyi suke cewa na gaba? Na'am. To gobe in Allah ya kai muku. To alhamdulillah. To man sabi ma ya kawo da wani sako. Ya ce to akwai wasu bayan Allah ma waɗanda suka yi imani, ‘yan izala da shi'a da ɗariƙa, gobe za su kawo ziyara su tara. Suka ce sun ji wannan muƙabala, don haka sun ba da gaskiya in Allah da za su zo tara, su tara daga garuruwa daban-daban.
Kawo su lafiya.
Muna fata Allah shi kawo mana su lami lafiya. Ƙur'anin ko ina faɗawa yake.
Ƙwarai.
Suka ce sun saurari wannan muƙabala, akwai jagorori cikinsu na shi'a, akwai na izala, akwai na ɗariƙa, sun ce gobe in Allah da za su kawo ziyara su tara da ikon Allah.
Kawo su lafiya.
To kaga wannan aiki ne na Allah.
Ƙwarai.
Allah shi ke wannan aikin, ba ƙoƙarinmu ba, ba hikiminmu ba, ba yardanmu ba. Kaga wannan na wasu garuruwa kenan, banda na cikin gari. Muna fata Allah shi ƙara mana taimako.
Amin.
Kuma ina jawo hankalin su yan uwa waɗanda tsahin imani sun riga sun yarda da Alƙur'ani. Ina jawo hankalinku, yarda da Alƙur'ani ya kamata mu da aka tadda cikin abin to a same mu masu cikakken gaskiya, kada masu ganewa su same ka kai da ka fahimta da wani kuskure, wannan kuskuren zai rage masu ƙarfi.
Gaskiya ne wannan.
Ya kamata da kace ka yadda ya zama gaba da baya aikin ka ya gwada ƙur'anin kake bi, kasuwar ka ta gwada haka nan, shagon ka ya gwada haka, mu'amala ka ta gwada haka nan, maƙwabtaka ka ta gwada haka nan, ya zama ko mota kuka shiga da wani, ya zama zaman ka da mu'amala ka da shi aiki kake da aya. Kakka biye masan zuciyarka, kakka bari ka yi hasara. In ka sake sai wani ya shigo jiya jiya ya hika aiki, lahira kai asara, shi ya nasara. To ina jawo hankalinmu, aiki ne ja gabanmu, ya kamata a same mu masu cikakken gaskiya. Komi naka ya zama da ƙur'anin kake yi,
Gaskiya ne.
kai ya zama ka ƙaryata kowane littafi ka riƙe ƙur'ani, amma kana aiki da son rai.
Wa'azin ma sai abin da ya ma duk da aka zo wa'azi ya ka faɗi lahin ka, sai a ce to ai ka ji irin ta. Abin yau hada gugar zana, ai mu ba zana ba, har katanga he mun kada ta, ba wai guga ba. Billahi lazi.
Hani ne ya buge zane gaskiya.
To.
Tambayarsa ta biyu ya ce, malam, idan mutum yana azumi sai ya zo wajen alwala sai ya kuskura baki, azuminsa ya kare?
Na farko, idan da saninka ka san Allah ya hana, tilka hududullahi fala taqrabuha, ka karanta ta, shi kadai ne ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha. In ka sani ka fahimce ta kuma akan haka kai da ganganci, to wannan za a ce azumin ka ya lalace. Amma baka fahimci ayar ba, baka san haka nan ba, ko kuma ka sani komi da komi sai kai kuskure kai, to wannan kuma babu laifi. Ina fata an fahimta. To yaya?
Tambayarsa ta uku ya ce, mai azumi zai iya wayannan abubuwan kamar su shafa kwalli da turare da shaƙa maganin mura da sauransu?
Banda dai shaƙa maganin mura kan. Na farko, mai azumi abinda zai iya yi, ya zama kai sana'a ka sana'a ce wadda take kai saƙo zuwa ga makogoro, kamar irin sai da kanwa ko auna ta ko wani abu mai kama da haka nan, ko tashi ko duk wani abu da za ka iya jin makakin shi har ga makogoronka, to wannan babu laifi. Wannan sana'ar taka ba za ta hana azumi ba, shi ma azumi ba zai hana sana'ar ka ba. Ko turare ne kake saidawa, shi ma wannan duk ba zai hana ba. Amma ɗaukar wani abu da za ka shaƙa, wannan kuma ka saba ma ƙa'ida, saboda mahaɗa hanci da mahaɗan makogoro wuri ɗaya ne. Don yanzu haka da ka turara ruwa ta hancinka, to za su isa ga bakinka. Haka kuma idan ka sha ruwa kaikaice, su ma suna karkacewa su hito ta hancin. Don haka hanyar guda ɗaya ce, ba za ka sa wani abu cikin hanci da zai kai ma saƙo ko cikin baki ba. Amma idan ya zama sana'ar ka ce take da alaƙa da abun da za ka shaƙe shi, to wannan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wannan babu laifi akan haka. Amma kada mutum ya dai shaƙa wani abu da ganga. Ina fata an fahimta. To yaya?
Tambayarsa ta ƙare, sai wata tambaya.
To.
Wannan mai tambayar mace ce, ta ce
Ko da ke wani ma ya man tambaya a yau ta waya, ya ce to malam, bani da lafiya kuma matsala ta ciwon ido ne. To amma abu ne wanda ba zai iya hana ni azumi ba. An kuma rubuto min magani da na sha da na ɗigawa. Ina iya in sha na shan kuma in ɗiga na ɗigawai? Na ce da daddare. Ya ce a ai da yake so uku ne aka ce a yi amfani da maganin. Eh, ai shi zan tambaye shi, na ce da daddare, ya ce eh, so uku ne aka rubuto, na safe da rana da daddare.
Malam banza yake so ya ci.
To wannan kaga abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. To yaya?
Wannan ita tana bara addu'a ne malam ga ƙawarta. Tana ta ce tana bara fataha da iza ja'a, to amma ba ta yi wani ƙarin bayani ba bayan haka.
To insha Allah in an tashi karatu za a karanta. Bukatar da ke akwai ta alkhairi, muna fata Allah ya tabbatar da ita albarkacin alƙur'anin da muke karantawa. Idan kuma wani abu ne na matsala ake gudun shi, muna addu'a Allah shi kare shi. In kuma da buƙata ta alkhairi, Allah ya biya ta. Na'am.
Wannan mai tambayar kuma yanin bayan ya yi fatan malam ya sha ruwa lafiya, ya ce yana son a fassara mashi wannan ayar.
To me aya ta ce? Sai ka makale murya.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله.
Da kyau.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Ya isa. Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, inna kathiran min al-ahbari, lalle da yawa daga cikin malaman nasara, shine inna kasiran min al-ahbari war ruhban, da kuma malamai na Yahudawa, la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillahi. Da yawa suna cin dukiyoyin mutane Saboda barna, kuma suna toshe mutane ga hanya Allah. Don haka duk wanda ya zama malami ne, to a same shi aikin shi haɗin gaskiya ga malantar shi, kai ya mai da malaman shi tsubbu, kai ya mai da malanta shi wata hanya ta neman abinci ba ta hanyar gaskiya ba. Allah ce aiki ne na Yahudawa da Nasarawa, la ya'kuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna an sabilillahi. Kuma suna iyakar ƙoƙarin yadda za su daƙire hanyar Ƙur'ani ta wuce, shi yasa sai su kawo nasu hanyoyin don su kange ku ga hanyar Allah. Sai Allah ya faɗakar nan kuma akan ciyarwa, wallazina yaknizuna zahaba, lalle waɗanda suke taskace zinariya, wal fiddata, da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillahi, ba su ciyar da wannan dukiya cikin taimakon hanyar Allah, fa bashirhum bi azabin alim, kai masu gatse da azaba mai raɗaɗi. Muna fata Allah shi kare mu. Wannan shine fassara wannan aya. Idan kuma akwai wani abu da kake nema a cikin aya wanda baka gane ba, sai ka ƙara yin tambaya, amma fassara aya dai wannan shine. To.
Wannan mai tambayar mace ce, ta ce, malam, me hukuncin mijin da ya saki matarsa saki ɗaya, bayan wannan kuma ya ce in har ta yi wasa zai iya cika mata uku?
To ai hukuncin ta ta ƙin wasan. Na farko, a lokacin da ya sake ta saki ɗayan nan, to ba matar shi ba ce. In ya ƙara wani sakin, iska ya saki. Maganar da ya yi ko ga banza ba ta yi da kaiwa ba. Banza ta yi magana ta yi. Ka riga ka rubuta ka sake ta, mata ka ce? A'a. To shikenan, sai ka ce kana iya cika, to ka saki mi? Saboda haka barazana ce. Yau magana ce da ko gaban za ba ta yi da kaiwa ba. To yaya? Sannan kuma ba mamaki, ka san ita tambaya a lokacin da aka rubuto ta, ba mamaki ya zama akwai wani bayani da ba a yi ba. In kuma ya riga ya maida ta ne, an fahimta? Kamar ya sake ta, kaga akwai saki ɗaya, sai ya maido ta, sai take kuma wani abu da bai dace ba, sai ce in kika yi wasa na cike sauran, ko nan ɗaya gare. E, in ya saki na ma ko caye na ya cike biyun, to a ɗaya yake. An fahimta? Saboda haka a ƙa'ida ba saki uku cikin kalma ɗaya, ba saki biyu cikin kalma ɗaya. Saki ɗaya shine yake tabbataccen abu, sai in ka yi shi da guda guda, ka saki aka ƙara ɗaura aure, ka ƙara saki aka ƙara ɗaura aure, ka ƙara saki, to shine saki uku a ƙur'ani. Amma idan ka auri mace aure guda, sai ka zo rubuta ka ce ni wane na sake ki saki uku, a daidai lokacin da ka ce na sake ki, to ba matarka ba ce. Kalmar da ka faɗi ka ce saki uku, to da wa kake? Ina fata an fahimce ni. A daidai sanda ka ce ni wane na sake wance, to wannan sakin da ka ce na sake ki, to daidai lokacin ba matarka ba ce. Duk bayanin da kai gaba na banza ne. Da ka ce saki uku, to dawa yaushe kuma da aka tashi ɗaura auren nan ɗaya fa aka ɗaura. To in ka zo saki dole ɗaya ne ke akwai dama. Ko uku aka ɗaura, ko fatiha dubu aka yi wurin ɗaurin aure, aka ta cewa wani ciko mana da addu'a ya cika, mana shi mu ciko da addu'a ya ciko, mana Ahmadu ciko, ko nawa aka ciko da addu'an nan, aure ɗaya ne aka ɗaura. Kamar mutum da ya zo zama ya ce bismillahi dubu, ita bismillah nawa ye? Ƙarya fa nawa ye? 999. Ga bismillah guda. Ta yaya?
Wannan mai tambaya kuma wani mai tambayan ne. Ya ce, malam, me hukuncin mutumin da yake azumi kuma yana gaba?
To na farko, fannin azumi daban, fannin gaba daban. Ba a cewa dalilin gaba bai da azumi, amma ita gabai za ta hana shi zuwa aljanna ko ya yi azumi. An fahimta?
Ita gabai za ta iya hana mi? Za ta iya hana shi zuwa aljanna. Saboda haka dukkan mutumin da ya zamto mumini ne, ba a ma san mumini da gaba ba kwata-kwata. Ina idfa billati hiya ahsan.
ادفع بالتي هي أحسن.
Fa izal ladzi
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wa ma yulqaha
وما يلقاها إلا الذين صبروا.
Wa ma yulqaha.
وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Ka ji Qur'ani, Allah ce idfa billati hiya ahsan. Duk wanda ya ma mugun abu, mai damai mai kyau. Kamar mutum ya sa duci ya je heka, kai sai ka jefa mai abin ga kan dawo da ludde da nono. Shi ne duk sanda mutum ya yi ma sharri, yi mai alkhairi. Ya ce in dai kana haka, fa'izan lazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyun hamim. Sai ya zam tsakanin shi mai wannan aikin da maƙiyi ne, sai ya zam kamar su abokan juna, haka za su koma. Sai wancan ya fasa ƙin. Ya ma sharri sau ɗaya, ka mashi alkhairi, ya ƙara yin sharri, ka mashi alkhairi, har ya gaji ya dawo ya bari. Ƙur'ani gidan hikima. Kuma sai Allah ce amma wannan abun wuya garai, wa ma yulqaha illa allazina sabaru. Ba wanda ake haɗawa da irin wannan sai masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Allah ce ba masu samun irin wannan. Dai Qur'ani zaka bi, ba za ka yi wankan janaba ba. To daga nan sai muka gane ashe sabkan zuƙu ce yayi, saboda shi Allah caye ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin. Sai ya ce mi? Hatta taghtasilu, sai kun yi wanka. Saboda haka ba wuri ɗaya aka faɗi magana ba ai. To da Allah ya wannan magana sai muka gane ashe sabkar zuƙuye. To asalin karatun kenan, sai muka yi shi ƙofar gidan Bello Kanzullahi lokacin da yana nan kusa da gidan mariganyi Alhaji Uzairu. To nan ne wa'azinmu na farko, muka ce to mai cewa ba wankan janaban nan ya san da sani. Shi fa Malam Yahaya Bani Adam ɗin nan yare ni almajirai da yawa, yana da baya. Saboda haka ba mu buƙatar malam ya ce komi. Muka ci, muka tsire, muka daddage, muka yi bayani. In kuma kai ma ka haihuwa irin muka mai da malam ya haihuwa, to mu gani a ƙasa, a zo a tattauna. Magana ce ta ilimi. Mu in faɗa ne ka yi ƙarfin mu, duk ƙanƙantar ka mu ba a koya mana faɗa ba ko zagi ko tashi hankali. Ilimi aka koya mana, a zo a tattauna shi. In dai ka haihuwa kamar mu, to bismillah. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina. Akwai tambaya ɗaya ne? To bismillah.
Wannan mai tambayar, malam, yana tambaya ne ya ce shin mai azumi idan bai yi shafa'i da wuturi ba yana da azuminsa ko bai da azumi?
Yana da azumin sa. Wajibi ne dai musulmi yayi sallar dare. Wa min al-layli fasjud lahu.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Saboda haka mumini ana so ya tashi da daddare, ko da azumi ko ba azumi ba, yayi sallar dare. Wannan shine gaskiyar magana. Shikenan, ya kare.
Wannan tambaya ɗaya wadda ya zo da ita, to tambayar dai kusan ba ta da ma'ana sosai.
To rabbana taqabbal minna. Al-fatiha. Allah kai kwa gidansa lafiya. Wanda bai da ma'ana kuma.